من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاهم بإحسان وصحابته الكرام ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan shafi mai albarka, wanda muka alƙawarta muku cewa yau insha Allah zan ɗan yi bayani game da warware shubuhat na wannan mudda'il ilm, wannan mawaƙi da yake da'awar ilimi kuma yake da'awar shi malami ne, amma abin takaicin yana kore wa kansa malanta, ma'ana malamai. Yana cewa ba shi da malami, duk malaman ma hasari. To isa na zaɓi in yi bidiyo in taka masa abin yana ta ban da saboda wallahi bai cancanta, bai cancanta ne yasa na na duk abin da ya zama kuskure ne ake yaɗa shi, kuma kana da iko za ka mutane baka haska ko ba lallai ba ka iya laifi a gurin Allah idan ka bari aka ci gaba da. Na biyu, akwai magana ta Abu Hanifa da yake faɗa, ya yake cewa zamani da su kuraye, kai ba kuraye za su yi ka wani ko in ce maganar Imam Abu Hanifa ce, maganar sarkin yaƙi na Shehu Usman Abin Jashi, Allah ya kara masa karamar lahira, yana cewa a cikin kalat nashi, yana cewa wa man ra'a ganaman fi ardi ba'atin nama anha tawalla ra'iha al-asad. Duk wanda yake kiwon dabbobi, ƙaramin garke kenan, alganamu, a dajin da zakuna suke farauta, suke ikon ci, zakunan nan za su farauci wannan. Wannan dalilin da ya sa zan yi magana game da shi wannan mudda'il ilm, wallahi ya cancanta. Abu na uku, in sanya ran masoya ahallahi, masoya su bai mabiya tafarkin ɗariƙun bayan Allah waliyai, da maganin da zan dan in fito da jahilcin shi wannan mutum, wanda jahilcinsa jahilci na fili mabayyana. So amma duk in fito da shi karara, sanya masoya, sannan wawayen da suke bin sa gaugawa suke zaton malami ne, su gane wannan mutum kwata-kwata ko kusa ba malami ba ne. Muƙaddara, musallama taslimi jadali, a ce shi Usman mai waƙa ya zama malami. To muna gaya masa yana buƙatar ya koma makaranta, makaranta iri biyu. Na farko, ya yi karatu na ɓangaren tarihi. Na biyu, ya yi karatu ɓangaren luga ta Arabiya, ya karanci Arabiya, ya san nahawu da sarfu sosai. Dan a nan lahanin nasa ya yi muni. Yana ɗaga littafi ya karanta, amma ƙalla ka samu jumla da za ta kuɓuta daga kuskuren nahawu ko tarkibin Arabiyyan ma gaba ɗaya. Kalmat da alfaz baya iya rakkaba su daidai. Abin da ya sa yanzu zan tanka masa. Da yawa wasu in sun ganni za su yi zaton yanzu zan magana game da Malam Sarki, saboda ya zage mu, ya ce mana ya rufe bakinmu. To a irin wannan surutun tabbas za ka rufe bakinmu, saboda ana cewa as-sukutu jawabul la'im, haka Imamu Shafi'i yake faɗa. Qalu laqad kusimta, qalu sakatta wa qad kusimta, qultu lahum inna jawaba libabi sharri miftahu. Haka Shafi'i yake faɗa. A wani gurin kuma yake cewa idan na ɗaka safihu fala tujibu.
Wa khairun min ijabatihi sukut, fa in kallamtahu farrajta anhu, wa in kallaitahu kama da yumutu. To game da Malam Sarki, wannan baitukan na Imamu Shafi'i nake kalla, ba zan tanka masa ba. Amma yau yaƙin zan yi shi ne game da wannan littafi Kashiful Ilbas. Gashi kamar da ya ɗaga ya nuna, ni ma ya ɗaga ya nuna muku, na Sheikh Ibrahim Al-Inyas Al-Khawlaki. Ya karanta wata magana a shafi na 180 ƙarƙashin hadisin da yana da marwaita daban-daban. To amma a nan na ga ya rawaice shi ta kan Abu Huraira ne, amma na gansa ta kan Abdullahi ɗan Umar, na gansa ta kan sahabbai da yawa, na gansa a Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal guri biyu, na gansa shi wannan hadisi a cikin Ibn Majah gu biyu, a Abu Dawud guri ɗaya, a Tirmizi gu ɗaya. A sauran littattafan tasawuf kuma gaba ɗaya mafi yawa duk sun kawo wannan hadisi. Sannan na gan shi a Algunya ta Sidi Abdul Qadir Jilani abu ɗaya da ya kawo, shi ma yayyare irin wanda Shehu Ibrahim Inyass ya yi a Kashiful Ilbas. To amma abin da ya ban takaici ya sa zan tanka wannan jahilin mutum da yake ganin malami ne shi, ga littafin a hannuna ya faɗa, kuma zan buɗe littafin zan karanta, duk da ba lallai in karanta da yawa ba saboda ba mu so a ja lokaci. Idan ko shi ko mabiyansa ko masu gidansa sun tanka, to sai mu nuna, sai mu ɗora yatsansu a kan baƙi mu koya musu karatu. Amma dai yanzu zan fito da jahilcinsa. Wallahi a wannan guri da ya karanta shafi na 180, 180 kamar da ya nuna a Kashiful Ilbas, duk jimlar da i karanta ƙalla ka samu jumla ɗaya da ta kuɓuta daga kuskuren nahawu. Ƙalla ka samu jumla ɗaya da ta kuɓuta daga kuskure na nahawu. A ƙarshe kuma yi abin da ake cewa sakkin taslam, ɗaura ƙarshen ka kuɓuta. Sai ka faɗa ai sannan malaman nahawu za su taso. To amma ina gaya masa ga kalmar da i karanta, ga shafin, gashi ya fara karatu daga wa'alam anna usulal bida'i kama fi sharhi al-arba'in an-nawawiyya lil faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi saba'a. Daga nan i fara karatu wanda ya fassara usul na firaku waɗanda suke na bid'a kamar da ya zo a sharhin nawawiyya na faqihi Ali Sultan Muhammad al-Hanafi, dan mazhabar Hanafiya. Wacce ce mazhaba Hanafiya? Ita ce wadda ake cewa Abu Hanifa, Imamu ahlur ra'ayi kenan, wadda take a Baghdad. A nan yayi zamaninsa, a nan mazhabar ta fi shuhura, wanda mun sani saddiƙi ne na Imam Malik, kuma yana da saɓani da Imam Maliku. Ba dai matsalar tarihi za mu bi ba. To a gurguje, duk inda ya karya nahu ba zan bi ba. A ƙarshe da ya kawo maganganun da Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Ibrahim Inyass musakkafi ne, wayayyen malami ne, dan ya san turanci, yana jin lahajat mabambanta. Da haka yayi zance da yaren da sai ɗalibin ilimi zai fahimta. A wannan gurin Shehu Ibrahim Inyass, kan na cika ku da surutu, ya ce a cikin alfiraqud dalla wanda suke kan biɗa, kan bata, akwai mu'tazila wanda suke cewa aikin bayi, bayi su suka halicci aikinsu da kansu. Sannan sun kore ganin albari azza wa jalla, Allah subhanahu wata'ala kenan, yace su kadai waɗannan a ƙarƙashin su akwai firar guda 10. Akwai Shi'a wanda su kuma sun wuce makaɗi da rawa wajen ƙauna da nuna soyayya ga Sayyidina Ali, su kuma sun kasu gida 22 firƙarsu. Akwai Murji'a wanda suka ce su kuma saɓo baya cutarwa in dai kana da imani, la tadurru ma'siya ma'al iman, saɓo baya cutarwa matuƙar da akwai imani, kamar yanda biyayya ba ta amfani idan da kafirci. Su kuma firƙa biyar ce. Akwai Khawarij, su kuma sun wuce makaɗi da rawa wajen ƙin Imamu Ali. To ala ayi hal, da ya gama koro wannan jawaban gaba ɗaya, a ƙarshe sai ya ce fatil kasnatani, fatil kasnatani, nan ɗin ma ba daidai karanta ba, wa sab'una firqatun. Wannan Da na lissafa muku, inji Shehu Ibrahim, su ne firƙa guda 72, gaba ɗayan su finnar, a wuta suke. Wal firqatun najiya, firƙar da take wadda take mai tserata daga barin wuta, wahum Ahlus sunnatil baida'i. Duk da shi ya yi sakin taslam, ya ɗaura ƙarshen, bai ƙarasa baida'i ba, dan kada ce baida'a baida'u mu kama shi. To sai ya ce gashi Ibrahim Inyass ma ya ce Ahlus sunna albaida su ne ‘'yan aljanna, su ne alfirqatun najiya. To na ɗaya, kiyana ta ilimi da zan fito da ita a nan, wadda shi Usman yi, wanda ko ya sani ko bai sani ba, shi maha'inci ne a ilimi. A wannan guri da Shehu Ibrahim ya yi lissafi gaba ɗaya, babu sunan tasawufu a ciki, babu sufi, babu ahlud ɗariƙati, bare ahlud ɗariƙa su shiga wancan lissafi da kake cewa su ne firqatud dalla. Amma mun ga sunan khawarij. To su kuma suwaye khawarij? In ba kai karatu ba, ka koma ka tambayi malaman ka, za a gaya maka suwaye suka wuce makaɗi da rawa wajen ƙin Imamu Ali. Su ne mutanen da kake tare da su yanzu, kake zaton su ne akan daidai, su ne khawarij. Kuma fi nafsul waqti, yanzu a littafin nan da in ara maka bashi aljihunka wannan, a shafi na 180, da ka je shafi na 181, sadara ta biyu, sai Ibrahim Inyas a nan ya kawo maganar ɗaya daga cikin manyan malluma, ya kora bayani a ƙarƙashin faɗin Allah, adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Sai Ibrahim Inyas da ya kora bayani a shafi na 181, sadara ta biyu, sai ya ce li'anna ɗariƙata, lallai domin ita ɗariƙa, muƙayyadatun, abar dabaibayewa ce, abar ɗaurewa ce, bil kitabi was sunna, da littafin Allah da sunnar Allah. To a nan a baya ya ce maka alfirqatun najiya hum Ahlus sunnati wal jama'a, sadarar shafi ɗaya ne, ko kuma Ahlus sunnatil baida'i. Sai ya matsa a shafi na gaba, sai yake cewa li anna ɗariqata muqayyadatun bil kitabi was sunna, lallai ita ɗariƙa an dabaibaye ta, an ɗaure ta kan kitabu da sunna. Shehu Ibrahim Inyass yana ishara su waye alfirqatun najiya, su ne waɗanda suke kan ɗariƙun sufaye. Idan baka da karatu, an aka koma ka duba Kashiful Ilbas, gashi ina karantawa. Wannan kiyana ta ilimi da kai a shafi, tazarar shafi ɗaya, ko jahilci ko ha'inci, ko jahilci ko ha'inci. To a gurguje, shi ita wannan hadisi ne na alfirak, wanda na faɗi maraju da za a iya zuwa a duba, wanda zan faɗi lambobi yanzu dan mutumin ya ƙara zage dantse ya koma ya karatu. Ina ƙara nuna masa, idan ya dawo shafi na 106, shafi na 106, zai ga maganar da Shehu Ibrahim ya sake faɗa cikin Kashiful Ilbas, yana cewa wali zalika qala Junaidu. Wannan yayi magana ne kan su waɗancan firaqud dalla da tasawufu da girman ɗariƙu da matsayinsu, da kuma yadda ɗariƙa ko tasawuf suke ƙarƙashin bin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce saboda wannan ne ma Imamul Junaidu ya ce, shi kuma Junaidu an sani shine shugaba na rundunar sufaye da ake faɗa, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, yake cewa ilmuna haza, ilimin mu wannan shine ilimin tasawufu, ma'ana ahlullahi mushayyadun bil kitabi was sunna, yana abin ɗaurewa ne bil kitabi, da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Shi Ibrahim Yas a shafi na 106 yana ƙara ishara da waccan maganar da alfirqatun najiya Ahlus sunnatil baida'i da yake magana a can, su waye? Su ne wanda iliminsu da aikinsu yake ɗaure da kitabullahi da sunnatu rasulullahi. Wannan a littafin Kashiful Ilbas nake baka amsa. Dan haka in za ka yi Shehu Ibrahim Inyass raddi, ka san irin maganganun da za ka yi. Ya fi ka ilimi, ya fi ka shige-shige a littattafai. Kai ɗin wa? Me aka yi aka yi ka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malaman da suke karawa da Shehu Ibrahim Inyass a ɓangaren waɗannan firka ta kawariju, nawasibu, mujassima, billahi azimu ba su kai shi karatu ba. Kuma ni da a ce Zan kare matafiyar faida ne. To da daga shawarar ina ma ba da shawara yanzu kai tsaye ga wancan matashin ɗan Bauchi ko matasa guda biyu da suke tsokanan mu, mu ƴan Ashabul Kahfi, ba ma tanka musu. In za mu tanka musu, za mu fito da jahilcin su fili ne. Amma yana ba ku shawara, a kaso 100 a 100, kaso 99 Izala tana faɗa da ɗariƙa mun sani, amma da ku take faɗa ba da mu ƙadirawa ba. Mu ƙadirawa alhamdulillah, shehunmu ya tsallake sikelin duniya. A duniya dai baka samun wani mutum da yake da'awa ta gaskiya yana zagin Sidi Abdulkadir Jilani. Alhamdulillah. To don haka da ni ɗan tafiyar ku ne da zan iya kare tafiyar ku a matsayin raddi, to zan ɗauko uqudud durriya ne ko in ɗauko istima'ul jiyush na malamansu, ru'usul afa'i ɗin na baya. Wallahi sai ɗan izala ya ji kunya ya ce shi ɗan izala ne, sai ɗan Ahlus sunna a yanzu ya ji kunya ya ce shi ɗan Ahlus sunna ne. To a nan ma shafi na 106 ga abin da Shehu Junaidu ya faɗa kamar da Shehu Ibrahim Inyas ya kawo a cikin Kashiful Ilbas. To in kana so ka gane kuma me ake nufi da magana, koma shafi na 29 a cikin Kashiful Ilbas. Shehu Ibrahim Inyas ya yi bayani ya ce wa qad ila Rasulullah, hakika an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an qaulihi ta'ala alaikum anfusakum ya ayyuhal ladina amanu kenan, ya ku wanda kuka yi imani kowa ya ta kansa, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, wa in dai ku kun shirya wanda suka bata ba za su cutar da ku ba, batan su ba zai cutar da ku ba. Faqala, to a nan an tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam su waye, sai ya ce izara aita shuhan muda'an wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi kuwaisati nafsika. In dai kaga waɗannan ɗabi'un sun bayyana, shuhan muda'an, shuhan muda'an, malam ya je ya tambayi mai shuhan muda'u, zai ga firkar da yake tare da su yanzu a duniya akwai firkar da ta kai mutanen da suke shuhu muda'u, muda'un ga shuhata su. Sannan hawan muttaba'an, shi ma ya koma ya bincika mai hawa mai hawan muttaba'an. Akwai firkar da ta kai firkar da yake intisabi da ita a yanzu hawan muda'an. Sannan ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, kowane mutum ya zama ra'ayinsa ne kadai daidai yake burge shi akai yake, na wani ba nasa ba daidai ba ne, dan wuta ne, dan jahannama ne, kafiri ne. Ko ba ga wace firka ce take da wannan sifa. Fa alaika, annabi ya ce idan ka tsinci kanka a wannan yanayi, wancan ɗabi'u sun tabbata ga mutane, to ka koma kai ta kanka, ka koma kan duwatsu ka. Me yasa na kawo wannan magana? Wataƙila za a ce ba ta cikin maudu'i. To shi Usman ba ɗalibin ilimi ba ne, bare ya zama malami. Ya koma Mu'jamul Kabiru na Tabarani, zai ga shi wannan hadisin a nan Shehu Ibrahim Inyass ya kawo sa aftari ne, ba cikakken hadisi ya kawo shi ba, ya datsa wani. Sannan a can tsohuwar maɗaba'a ta Kashiful Ilbas ɗin a tsaili a ƙasa ya kawo ƙarin ƙarashin hadisin. To a cikin Mu'jamul Kabiru na Ɗabarani ya kawo wannan sufofin da ma ƙari a kai, cewa daga ran da kaga mutum ya zamanto firka ta zama ta tafi akan bin son zuciyarta, ita kaɗai ce akan daidai, kowa akan ɓata yake sai ita, duk wanda ba ita yake ba ɗan wuta ne, ita kaɗai ce ‘yar aljanna, duk wanda ba ita yake ba bai san me yake ba. To wannan mutanen ba sa daga cikin firqatun najiya wanda annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a wancan hadisi, wanda shi fa annabi bai ayyana Ahlus sunna ba. Ya hadisin yake? Gashi zan kawo shi tamaman daga Abdullahi dan Umar. Wannan ya zo algunya shafi na 141. Ga algunyar, ga ta tasida Abdulkadir Jilani, in ɗaga ta saboda lokaci ba zan rubuta littafi ba sai na ɗan rubuta. Wannan ita ce algunya bi ɗalibi ɗariƙil haq ta Sidi Abdulkadir Jilani, shafi na 141. Abin da yake cewa daga Abdullahi ɗan Umar, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna bani Isra'ila iftaraku ala 71 firqa, ala 71 firqatun, Dan nima ka a ce sakinta silabba. Banu Isra'ila sun rabu gida 71, kullu hafin nari, dukkan su wannan a wuta suke, illa wahidatun, sai guda ɗaya, ko wahidatan, guda ɗaya, saboda istisna'i da mustasna minhu. Wasa taftariqu ummati, da sannu al'ummata za ta rabu ala 73 firqa, za ta rabu a bisa firqa 73, kullu hafin nari illa wahida, shi ma dukkansu suna wuta sai guda ɗaya. Ƙalu, sahabbai suka ce, wa ma tilkal wahida ya Rasulallah, wanne ne guda ɗayan nan? Sun tambaya don su yi riko da ita. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, duk firkar da ta kasance ko mutumin da ya kasance akan abin da ni nake kansa, wannan manzon Allah ya nuna kansa. Man kana ala misli ma ana alaihi, mutumin da yake kan misalin abin da nake kai ni da sahabbai ne, to su ne firqatun najiya. Sai ka auna kai Usman da firkar da kake tare da ita, kai yanzu kana kan abin da manzon Allah yake kai? Wa'azinka gaba ɗaya zagi ne, duk da ba wa'azi kake ba, zagi ne, cika baki ne, cin mutunci ne, tozarta manya ne, kuma kai baka isa ka musa wannan ba, mabiyanka ba sai sun musa wannan ba, har masoyanka da makiyanka za su, in dai za su faɗi gaskiya, baka da usulubi na da'awa. To ka koma ka gaya manzon Allah yake kai wajen da'awa. Har yanda aka cuci annabi, aka kashe mabiyansa, aka kore shi daga garin Makka, annabi bai taɓa sha'awar ya zagi magaucinsa ko ya zara takobi ya yaƙi magaucinsa ba. Kai har an yi izinin uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, Allah yayi izini, sai da sai na Hamza ya zo ya tsaya wa manzon Allah ya ce, a yau a matsayin baffa na fito ba a matsayin muridi ba, ya Rasulullah, sai ka ɗau takobi an fita yaki. Sannan fa ma'aikin Allah ya fita, ce tunda ya zama bayan da zan bar in fita, amma ba abin da na fike irin maganar zubar da jini. To amma kai cewa kake a nuna maka wani zaka kashe shi, zaka taka wani, kaga ba akan ɗabi'ar manzon Allah kake ba, akan abin da manzon Allah yake kai kake ba. Sannan abu na biyu, ka je ka koma tarihi. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya rayu a garin Makka bayan bi'isa, ma'ana bayan an aiko shi shekara 10. Yana zuwa Ka'aba yayi ibada. Duk dawafin da yake yana sana cewa ɗakin Allah cike yake da gunki 160. Amma saboda iya da'awa da son zaman lafiya na manzon Allah, bai taɓa cewa a buɗe Ka'aba sai an kakkarya gumaka, haramun ne a yi ɗawafi. Tare fa da ya san wannan fa gumaka ne, bauta musu ake a matsayin Allah, kuma shine annabi shugaban annaba, bai taɓa cewa uffan kan haka. Saboda me? Saboda iya da'awa da ƙwarewa da usulubi mai kyau. Amma kai yanzu fa wani a ce batattu, ɗan Ashabul Kahfi daƙiƙai, ɗan kaza daƙiƙai. Ala ai Usman, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Billahi azim, abin da yasa ba zan tanka maka kan Ashabul Kahfi ba, kawai maganar da kake ta jahilci kake. In ka isa ka ɗau hadisi guda ɗaya da malam ya ce bai inganta ba, ka ce ya inganta, ka faɗi maraju ka tabbatar, nan za mu nuna maka kai jahili ne. Misali, malam ya ce hadisin fitsari a tsaye wanda Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, duk kutubu sittan da kake takama da su sun rawaita, duk da nambobi, wani guri ɗaya, wani guri biyu, wani guri uku, ga su nan barkatai. Malam ya ce ƙarya ne, annabi bai ba, ba ma zai yiwu a ɗabi'ar annabi yayi wannan ba. Kai kuma ka yarda da Bukhari gaba ɗaya, ka tabbatar da wannan hadisin, ka ga yadda zan biya maka karatu. Wallahi sai mabiyanka sun yarda kai jahili ne. Wannan yasa ba ma tanka maka, saboda baka ɗau mas'alar ilimi ba. Amma yanzu ka taɓa littafin Shehu Ibrahim, gashi na nuna maka Shehu Ibrahim karatu ya fi ka, ba jahili ba ne daƙiƙi irin ka. Ga maganar da yake nufi a shafi ɗaya ya faɗi ahlul ɗariƙa su ne Ahlus sunna. Sannan abu na gaba, Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda ake cewa Imamu Ahlus sunna, wanda aka fara ambata a babin hadisi da wannan sunan. Ban so ya yi tsayi ba, ɗan takaitacce na so ne, amma ai haƙuri. A cikin hadisi mai lamba ta 12,242 da Ibn Majah a hadisi mai lamba ta 3995, Dukkaninsu da Abu Dawud hadisi na 3972 sun kawo da lafazi. Da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma tilkal wahida, ya Rasulullah, wace firka ce guda ɗayan nan? Manzon Allah abin da ya ce aljama'atal jama'ata, firkar da take ta jama'a, ku shiga cikin jama'a, jama'a, jama'a. To yanzu kai ka ce dukkan jama'a sun bata yan wuta ne, kai kaɗai ne akan daidai Usman, kai kaɗai kake akan daidai. To tunda kai kaɗai ne akan daidai, a hadisin musnadu na Imamu Ahmadu bin Hanbal wanda ake ce Imamu Ahlus Sunnati da lafazin yaren malaman hadisi, dan za mu biya maka karatu kan Ahlus Sunna baka santa ba. Wannan namba da na faɗa 12242, Ibn Majah 3995, Abu Dawud 3982, Annabi cewa aljama'atul jama'a, kai kuma duk ka kafirta jama'a, ka ce kafirai ne, yan wuta ne, akan bata suke. To ala aiti hal, ya Usmanu, wani jama'ar kake nufi? Wani jama'ar ake nufi? Annabi da ya ce jama'a, kai kuma ka ce jama'a yan wuta ne, da haka baka tare da jama'a, baka bin umarnin manzon Allah. Abu na ƙarshe a taƙaice, wannan zan maka tambaya ne, ko kai ko jagororinka ko mabiyanka, da mabiyanka mabiyan jahili su ma jahilai ne. Shi yasa ake cewa idal muallimu sa'al hadha basiratin ja'at ala yadihi basairu hula. Daga ran da malami idan sai samu hararagarki, dan mabiyansa sai idan sai birkici. Da haka daga ran da malami kaifa ma yakunul murabbi yakunul murabba, yanda murabbi yake haka wanda ake rainan su, yanda kake haka ɗalibanka suke duk jahilai ne. To amma jagororinka sababbin iyayen gidanka, ko Rabi'u ko yayansa, duk da naji a Ajuzul Baiti na Busiri ɗaliban Arabiya sun masa gyara, to ko shi ko ƙaninsa da yanzu suka zama jagororinka, ka kai musu wannan mas'alar da zan faɗa guda biyu zuwa uku. Na ɗaya dai, Annabi alaihi salatu wassalam bai san Ahlus sunna ba, bai san wata firka mai suna Ahlus sunna ba. In ka isa, ko kai masu da kai da masu gidanka ku tabbatar. Na ɗaya kenan. Karka ce min zaka kawon hadisi na Ibnu Abbas wanda Alusi ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala, kada yana baka sata an sama. Alusi ya kawo a cikin tafsirinsa wanda Ibnu Abbas a ƙarƙashi Alusi sai ya ce Ibnu Abbas ya ce su waye waɗannan mutane? Hum Ahlus sunnati wal jama'a. Ya kawo Ibnu Abbas, Alusi ya faɗa. Amma ka koma Silsilatul Ahadisu Da'ifa na Albani, malamin malamanka, malamin masu gidanka, ya ce hadisin munqadi ne, duk da baka da ilimin hadisi. Amma Albani shine Allah rantsuwar ku ai, to ya ce hadisin munqadi ne, bana buƙatar wannan. Da haka in banda wannan, Annabi alaihi salatu wasalam bai san wani suna Ahlus sunna ba. Ya fara daga karnin biyu ne aka fara ambatan mutane da Ahlus sunnati saboda rigingimu da suka yi yawa na addini. To masu riƙo da tafarkin manzon Allah kai tsaye sai ake ware su da sunan Ahlus sunna, kuma ba wata ƙungiya ba ce, kowane mutum ya shiga ciki. A ƙarni na uku farkonsa ne aka fara kiran jagora da mabiyansa a matsayin Ahlus sunna wal jama'a, shine Imamu Ahmad bin Hanbal. To maka tambaya, ko ka san dalilin da yasa Imamu Ahmad bin Hanbal ake kiransa Ahlus sunnati wal jama'a, jagoransu a babin hadisi? Yau in biya ma karatu kafin ka nemo amsa. Na ɗaya, ka san dai kafin Imamu Ahmad bin Hanbal ya rubuta Musnadu, Imam Maliku ya rubuta Muwadda a Madina, kuma ta karaɗa duniya. Tun yana yaronsa, lokacin bai fara ɗalibta ba, Imam Malik ya rubuta Muwadda, ka koma tarihi. Kafin Imamu Ahmad bin Hanbal ya rubuta Musnadu, tun yana ɗalibta ilimi shi da Yahaya ɗan Ma'inu, Abu Yusuf, babban almajirin Imamu Abu Hanifa Nu'man a Bagadaza, ya yi karɓi shifta ta imla'in rubutu daga bakin malaminsa Imamu Abu Hanifa, ya sa wa littafin Alkaraj kafin Ahmadu ɗan Hanbali ya rubutu. Kafin nan Imamu Shafi'i ya rubuta Al'ummu, wanda haɗo su nema a Najrana, lokacin Shafi'i ya kai makamin ma ya zama jagora a ɓangaren zakka da hubusi. Ya ba shawara, wannan hadisan da kake tattarawa ka maida su littafi.
Daga shawarar Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal ya samu damar rubuta Musnadu, da bai da ra'ayin rubutu. Dan haka in gaya maka a tarihi, ko ka san me isa duk su ba a ce musu Imamu Ahlus Sunna, Imamu Maliku, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa Nu'man kai afwan, ko kuma Imamu Shafi'i, ko kuma uwa uba abokin Imam Maliku Allaisu bin Sa'ad wanda yake a zaune a Misra, malamin su Imamu Al-Buwaiti. Ko ka san me yasa su ba a ce musu Imamu Ahlus Sunna ba, aka kira Ahmadu dan Hanbali da Imamu Ahlus Sunna, bayan almajirin almajiran su ne, ɗalibin ɗaliban su ne? In suka haɗu da Shafi'i, shi yake ɗaukar wa Shafi'i jaka, shi kuma Shafi'i shi yake riƙe wa Imam Maliku takalmi. To ala ita, in baka sani ba kai tambaya in gaya maka. Wata maslaha ce ta sa aka kira shi da haka, ba dan ya kai su cancanta ba. Sannan ala ita sun ce a karnin farkon karni na uku aka fara kiran Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. To in ba da buɗaɗɗiyar wasiƙa ga dukkan wanda yake ji, da ɗan izala da wanda yake ba ɗan izala ba, yau ya ji ni. Duk a da a wannan zamanin idan ka ji an yi maganar Ahlus Sunna, ana maganar mas'alar tauhidi, mas'alatul aqida ake yi, ba mas'alar ɗariƙa ake ko ƙungiya, a aƙida ce. Ita kuwa mas'alar aƙida bisa ijma'i na duk duniyar malamai ba saɓani, inda wanda ya saɓanin kuma a kawo shi, sun haɗu kan cewa Abul Hasanul Ash'ari, jagoran Ash'ariya, shi aka fara kira da Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'ati. Mabiyansa su ake cewa mazhabu Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu kenan, mu Asha'ira. Kai kuma ba Ash'ari ne, tunda tauhidin ka na mujassima ne. Ka yadda da dukkan hadisai da suke nuna tajsimi ga Allah subhanahu wata'ala. In kuma ka Musa ka fito sai mu nuna maka gurin a waƙe-waƙenka da maganganunka. Sannan ka yadda da hadisin mahaifan manzon Allah yana wuta, suna wuta, ka yadda da wannan hadisi. Mu kuma Asha'ira ba mu yadda da shi ba. Saboda haka mu Asha'ira mu ake kira da Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma ba da ka na faɗa ba, ya koma in ba shawara ya gugulin, tun da shi ɗalibin Google ne. Amma ni bari in gaya masa a littafi. Eh, wannan littafi ne duk da ma ya sha wuya ya faffalle, Nazmul Kubra ne. Nazmul Kubra ta Shehu Ɗahiru Fairamma, duk da shi yana magana tauhidi, bai san tauhidi ba. Amma ga Nazmul Kubra ta mu ta Asha'ira. Shehu Ɗahiru Fairamma yana cewa wal Ash'ari mujaddidan qad qama ba'da salati mi'atin a awama yubdilu ra'ayal i'tidali musbita mawarid sunnati hatta asbata. Yana faɗa yana cewa Ash'ari mujaddidi ne da ya tsaya ka'in da na'in baya da shekara 300 yana yaƙi wajen kafa mawaridu sunna, hujjoji da suka zo a sunna ta ma'aikin Allah game da tauhidi, yana ɓata ra'ayin Mu'tazila. Sai matsa gabe ce atba'uhu dariquhum ko dariqahum musha'a. Mabiyan Ash'ari su ne wanda ɗariƙarsu, hanyarsu aka san su da bi madhhabis sunnati wal jama'a, su ake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a lash'ari. To ka koma tarihi, tazarar Imamul Ash'ari da Ahmadu dan Hanbali kwana nawa ne? Sun ce a karnin farko Ahmadu dan Hanbali ya zo, a karnin ƙarshe, karni na uku kenan, farkon karni, ƙarshen karni shi kuma Abul Hasan Ash'ari ya bayyana. To ka koma tarihi a cikin Ummahatul Kutub, ba Gogulin ba, zaka ga sun nuna maka hatta sunan Ahlus Sunnati wal Jama'a din zaruruga ne aka raba wa Imamu Ahmad bin Hanbal, asalinsa daga Imamu Lash'ari ne, wanda kai baka yarda da shi ba. Da haka Ahlus Sunna wani bajo ne da yanzu kuke tunanin wai shine kan daidai. Wallahi tallahi ɗariƙun sufaye su ne akan daidai. Ba mu ce sauran ɗariƙu akan ɓata suke ba, a'a. Kuma ba mu ce lallai ɗariƙun sufaye su ne daidai 100% ba, a'a. Tunda ba ma'asumai ba ne, sukan iya kuskure, sukan iya daidai. Kamar da ku yanzu kuke laƙaba wa kanku Ahlus Sunnati wal Jama'a din, da za mu ɗau littattafan ku mu buɗa ko mu bibiye ka a waƙa, kai yanzu da zan ɗau waƙoƙin ka Usman, wallahi sai an daina bin ka a babin mawaƙi. Na ji ka, na ganka, duk in zaka furta kalmar Larabci, in dai ta kai Kalma ɗaya zuwa biyu sai an ji kuskure a ciki, ko a haƙƙin manzon Allah ko a haƙƙin Allah subhanahu wata'ala kuskure ne. Kuma kana musu ka ƙaryata, in ɗau waƙoƙin naka in danna ka kai magana a jika, in faɗi kuskurenka. Sannan abu na biyu, tambaya ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce, wai Usman da kake da'awar tauhidi tauhidi, dan Allah ko za ka iya gaya mana, ko a gurin hauragiyar sha'irancinka, ko a gurin zaman da kake tara jahilai ka biya musu jahilci, ka iya ware mana menene ummuhatul masailu a babin tauhidi? Ka san ummahatu, ka san furu'u, ka san usulu? Dan Allah ka rabe mana tsakanin usulu da furu'u, ka gaya mana su. Idan baka san su ba, kai shiru, to zan zo in gaya maka su. Duniya za ta yadda kai jahili ne ɓangaren tauhidi. Kuma dan Allah muna tahaddiyanta ka, ka ɗaga littafi guda ɗaya na tauhidi da ka karanta a gaban malami, ko ka je ka karanta shi ka fahimce shi kai kaɗai, ka karanta mana guda ɗaya, ka ɗaga mana guda ɗaya. Kamar yanzu ni ga Nazmul Kubra in nuna maka na karanta shi a gaban malami. Misal, kafin shi akwai littattafai da yawa, to ka ɗaga guda ɗaya ka ce ga tauhidi da na karanta a gaban malam wani, ko ga littafin tauhidi na sauke na itikaninsa a gaban malam wani. Sai ka fito ka karanta mana irin tauhidin, sai ka ji amsar da za mu baka. Kwata-kwata baka san waye Allah subhanahu wata'ala ba, da kake hauragiya, kake jahiltar da bayin Allah, kake hallakar da bayin Allah, kana kallon su a matsayin batattu. Wannan dai ga yauna ce ne da kuma tahaddiyat. Tahaddi na ɗaya, ummahatul masailu da usulu da furu'u a tauhidi. In ka isa kai malami ne, ka ambata mana su, ko da minti ɗaya ka ba su, mu biya maka karatu. Na biyu, na ce annabi bai san kalmar Ahlus sunnati wal jama'a ba. In ka isa kai malami ka nuna ta, kuma da ni kai wata haddi wataƙila in nuna ma, amma dai kai in ka isa ka nuna. Na uku, na ce kaka kawon hadisin Ibnu Abbas wanda aka kawo a tafsirin da Albani ya ce munqati ne.
Ya san shi ne.
Sannan na huɗu, na ce maka a waƙa kai ɗin nan ba masanin waƙa ba ne, saboda kana isti'malin kalmomin da haramun ne a gaya wa annabi. Misali, na jiyo ka kana cewa baka tare da firƙan masu guluwi ga Nana Fadima, baka tare da firƙar Shi'a, baka tare da masu guluwi game da waliyai, baka tare da firƙan masu cewa iyayen annabi ɗan wuta. Ka kama lafazi da iyaye. To da ka san lahaja ta Hausa, ka san kalmomin ladabi ga manzon Allah, da ba za ka ce iyayen annabi ba. Saboda mu Hausa, duk da kai Bahaushe ne, amma a Hausan ma a gaya maka kana shirme. Muna da kalmomi da ake amfani da su wajen girmamawa ga na gaba. Muna da kalmomi da ake amfani da su wajen tsawatarwa ga na ƙasa. A yarenmu na Hausa ana zagi da iyayenka. Idan yaro ya laifi na zo na ce dan iyayenka, ya san zaginsa. To a girmamawa game da manzon Allah bai halatta ka ce iyayen manzon Allah, sai dai ka ce mahaifan annabi. A Hausa ba a zagi da mahaifa. Dan in yaro ya laifi na ce dan mahaifanka, ba zai fahimci na zage shi. Amma na ce dan iyayenka, kamar na ce dan kaza kazanka ne. A gurin yaro zai tsorata. Wannan gyara na farko da nake maka a lafuzzanka game da manzon Allah. A Hausa ma baka iya ladabi ga annabi ba, sannan kana kiran annabi da mai gida, mai gida, wanda shi ma ka koma a yaren Hausa ka gani ya halatta a raɓa wa annabi kalmar mai gida da sunan yabo. Mai gida ana amfani da ita a wasu gurare ne. Annabi yakan zama da lafuzza mabambanta na girmama, a kira shi da shugaba, sayyidu, jagora, madugu na tafiya. Amma mai gida ana isti'malinta ne ga 'yan kasuwa, mai gidana na shago ko a kamfaninmu ko a kasuwanmu, sai ce mai gidana ne, ba girmamawa. Kuma baka taɓa samun a ruwaya ko a tarihi wani sahabi ya zo ya ce manzon Allah mai gidana da lafazin larabci, mai gidana, kai mai gidana ne, ba a taɓa ba. In kuma akwai ka kawo. Wannan duk su'ul adabi ne kake yi a jahilcin ka, kai baka sani. Amma tun da har ta kai ga mutanka maka, to yanzu na fara ɗora hannu nuna ka da yatsa. Kuma wallahi duk ran da ka ƙara magana da ta shafi littafi, sai na ƙara fito da jahilcin ka. Yanzu dai na tabbata ma Kashiful Ilbas baka san shi ba, jahili ne kai cikinsa. Kuma ka ƙara ɗaga wani littafin ka ga yadda za mu yi da kai. Kuma wannan fa wai kana nuna littafin da ma ba mu san shi sosai ba. In ka isa Ka ɗau Iyawul Aqidatu Sahiha na Malam Sarki ka nuna, ko Muqaddimatul Azifa ta ɗaya ko ta biyu, ko Al-Ababil ka ɗaga ka ce malam ya kuskure a nan, ko Jawful Fara Aljami'u li Ashtati Tafasir Sukkanis Sara, ko kuma Tahqiqul Munya, da duk wannan littattafan da ka nuna ɗaya kai mai gyara ka ga yadda za mu yi da kai. Wannan na ara maka bashi a aljihunka, littafin da ka karanta shi na buɗa na karanta nuna maka baka san me kake ba. Amma in ka isa malami ka tanka, ka koma gurin malaman da suke jagorantar ka a yanzu su biya maka su nuna maka ka zo kai magana. Kuma wallahi a ƙarshe ina rarrashin mabiya, in maganganu na sun yi kauri za a ga ina yi ina nishaɗi ma ina fara'a, ina ganin bai cancanta in tanka masa. Kamar da shehi na ya faɗa ya ce ba dan an yi posting ba da ba a yi ba, saboda jahili ne bai kamata a tanka mai ba. To amma na nemi izini kuma malamin i Allah ya saka masa da alkhairi. Dalilin da yasa ne magana, idan mutum ya cije ka ka kiramawa so ɗaya so biyu sai da tamba ka da haƙori. Amma idan ya cije ka ka karya haƙorinsa, ka nuna masa haƙorinka ya fi nashi, to wataƙila sai ya ɗari ɗari. Duk da dai jahili bai fiye gane ishara ba, amma idan kunne ya ji jiki ya tsira. Eh, kada azara man anzara. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Da wannan nake cewa masoya da mabiya ku yi haƙuri. Eh, ku ci gaba da haƙuri. Tunda har muka fara magana a kansa, wallahi kashinsa ya bushe. Eh, kashinsa ya bushe, amma muna fatan ya motsa. Za mu nuna masa yadda ake karatu. Yawwa, Allah ya ƙara sutura ga al'umma baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wannan musiba. Eh, jahilai su zama jagorori. Daga ran da jahili ya zama jagora, musiba ta faru. Bala'i ya game, kada an matil balwa. Eh, ba a jagoranci da jahilci. A koma a karatu, kuma karatun duka ba inda ya sani, ba wani abu da zaka ce gashi Usman yau ya itiƙaninsa wannan, babu. Da haka muna ba da shawara a je a yi karatu. Allah ka laddafa mana, ka ba mu dacewa. Ai a daina zagi ba. Malam Munzili, jazakumullahu khairan. Sai di Malam Usman, barakumullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfir.